Cinikin rai shine matashiyar na biyun labarin 'Yar Bariki. Saurayin ya ji kamar katanga guda ta faɗo masa a tsakiyar baya, sa'ar da ya amsa kuwar kalaman dogon mutumin ta doki dodon kunnensa. A yanzu kam ya tabbatar akan zaton da yake yi wa mutumin ya zama gaskiya. Ko shakka babu ya san mahaukaci ne, don haka abin da ya fi kawai shine ya yi ƙoƙarin su rabu lafiya. Ya ce da kansa, "Ga ina ganin da za ka riƙe jakar kuɗin nan ka bar ni na yi tafiyata, ni da ya fi min duk wata kyauta da za ka yi min," saurayin ya ce lokaci guda kuma ya miƙa wa mutumin jakarsa yana ƙoƙarin miƙewa. "Kada ka gudu, ɗan saurayi, na san abin da kake tunani, ka ɗauka ni mahaukaci ne, to bari ka ji, yau Lahadi 15 ga watan Maris, hijira 1993, ina fatan yanzu ka gamsu ina da hankali," mutumin ya ce gami da sakin wani shekararren murmushi wanda da gani ba kasafai ya cika yinsa ba sai irin wannan ranar. Saurayin ya ƙura masa ido yana ƙoƙarin karantarsa, daga ƙarshe sai ya yanke wa zuciyarsa cewa lallai kam kamar kuma mutumin na da hankali. To in kuwa da hankalinka, don me za ka ce da in kashe maka mutum bayan kuma ko ganina baka taɓa yi ba?" Saurayin ya tambaya. "Ya ina da hujjar duk wani abu da ka ji na faɗa," ɗan siririn mutumin da mai kamar langa-langa ya ce, sannan ya lalubi aljihunsa ya fiddo da kwalin sigari Rothman ya miƙa wa saurayin, sannan suka cinna wuta. "Na yi matuƙar mamakin abin da ya sa kyakkyawan saurayi kamar ka kuma ƙaƙƙarfa ga ƙuruciya, amma ka tsaya kake ɓata lokacinka kan 'yan ƙananan sace-sace," ya ce. Yana duban saurayin, ganin bai ce komai ba, sai ya ci gaba, "Yau kusan kwana 22 kenan ga ina neman mutumin da zai iya kashe min wata budurwa, amma na rasa, domin duk wanda na kalla sai in ga bai yi daidai da ga irin zaman duniyata ba. Sai yanzu ka faɗo kan hanyata a banza. Kowa ya dube ka zai san kyawunka da ƙarfinka da kwarjininka na iya kai mutum ga miliyoyin masu gidan rana. Amma abin mamaki, sai gashi kana ɓata lokacinka gurin ɗauke-ɗauke 'yan kuɗin da ko kyautar gwaninta ma ba su kai ba." Mutumin ya yi shiru sa'ar da saurayin ya muskuta yana shirin faɗin wani abu. "Na kasa fahimtar inda maganganunka suka sa gaba. Da za ka faɗi abin da kake son yin bayani kai tsaye da ya fi. Amma ka tsaya sai Maradona kake ta yi da tunanina," dogon mutumin ya yi dariya sannan ya ce, "Kafin na baka labarin, ina so na ji daga bakinka, shin idan na bar maka kuɗin da ke gurinka a yanzu, na kuma ƙara maka naira miliyan 1, za ka iya kashe min ita? Wai wace ce? Ni fa ban gane ba," saurayin ya ce ƙirjinsa na dukan uku-uku saboda zancen miliyan 1 da ya ji. Don haka ai nake son ka saurara da kyau na fahimtar da kai, domin tun sa'ar da na ga ka buɗe motata cikin mintuna ba tare da ɗan makulli ba, na tabbata kai ne irin mutumin da nake nema. To amma har yanzu ina son ka yi min alƙawarin, shin za ka iya kashe min ita ɗin? Saurayin ya yi shiru yana waswasi, tuni har gumi ya fara wanke masa fuska. Haƙiƙa kam mutumin ya faɗi gaskiya.
Lallai kam ya daɗe yana aikin banza, amma har yanzu bai tsallake daga ajin da yake ciki ba. To amma ya san da naira miliyan 1 komai na iya faruwa. Ba wai miliyan 1 ɗin kawai zan barka da ita ba. In dai har ka amince abin ya cimma nasara, to ina tabbatar maka cewa ni da kai mun riga mun huta marar iyaka. To amma kafin na baka yadda abin yake, me ka gani? Saurayin ya shiru yana duban sararin samaniya ma'abociyar taurari ko'ina birjik kamar fararen furanni cikin korayen ganyayyaki. Hakan nan kuma yana sauraron hayaniyar da ke fitowa daga mashayar tana ratsa shirun da ke zazzafan daren Lahadin. In kuma kana ganin ba za ka iya ba, to ka ajiye min jakar kuɗina da ka sata, ka yi tafiyarka, sai ka manta da duk wani abu da na ce maka. Hakanan ni ma zan manta da satar da ka yi min. Saurayin ya dubi ƙereren mutumin sai ya yi murmushi ya ce, "Ba sai ka yi barazana ba, kai dai faɗi jawabinka. Ni dai na tabbata ni dai ban taɓa kashe ko da akuya ba. To amma in dai..." Sai ya shiru. "Da gaske za ka ba ni miliyan 1?" Nan ma ya shiru. "Ina ganin ka iya yin jawabinka, tunda dai na san jinsa bai kashe ni ba. Sunana Sharoro." Ɗan fereren mutumin ya ce, "Mai yiwuwa ka ji sunan bambarakwai, kamar sunan wani aljani. To amma aƙalla dai haka na tashi na ji mutane suna kirana, domin hannun wani mai unguwa na girma, don an ce wai ba a san ubana ba, kuma uwata ce ta jefar da ni ta gudu. Amma kafin ta jefar da ni, an tabbatar da cewa da Sharoro take kirana." Ya busa hayaƙi sannan sama, sannan ya bi shi da kallo. Lokaci guda kuma ya ci gaba da cewa, "A yanzu haka ga ina da mace ɗaya da ɗa ɗaya. Hakanan kuma ga ina da hali ɗaya, halin kuwa shine tunda Allah ya halicce ni bana son wahala. Ina kuma da maƙwabci wanda kuma aminin mahaifiyata ne. To amma bana ƙaunarsa daidai da ƙwayar zarra. Duk da yake dai a zahiri ban taɓa nuna masa hakan ba. Ka san abin da ya sa?" Saurayin ya girgiza kai yana duban mutumin cikin murmushi da kaɗuwar jin kalaman da yake fita daga bakinsa. "Ya taɓa shiga cikin wani irin matsanancin hali. Babu irin magiyar da fadancin da ban yi masa ba, amma ya ƙi agaza ni. Sai da ya zamanto da ƙyar nake samu na ci abinci sau ɗaya a rana. Kayana duk suka lalace, sai dai tsummokara nake yawo a cikin gari kamar mahaukaci. Na iya ƙoƙarina a kan na samu aiki ko da na ci da ƙarfi ne. To amma abin ya ci tura. Domin idan ka dube ni da kyau za ka fahimci haka, don babu alamar ƙarfi a jikina. Ka gan ni dai tun da uwata ta haife ni haka nake kamar langa-langa. Haka na yi ta wahala lokacin kuma Lokacin kuma fa da nake baka wannan labarin, ga ina matashi ne kamar ka. To sai dai ni ban sami damar yin karatu ba, domin kamar yadda na faɗa maka a baya, mahaifiyata kawai aka sani, ba a san ubana ba. Hakan shi ya daɗa taimakawa wajen rasa aikina, domin duk mutanen unguwar sun tsane ni, wai ni shege ne, ba ni da uba. Don haka duk wanda na raɓa ga gurinsa a wancan lokacin domin ya taimake ni, sai ka ga ya yi min kora da hali. Suna cewa wai waye zai taimaki ɗan shege wanda uwarsa ta kasance karuwa. Mutumin ya yi shiru lokaci guda sa'ar da wata mota ta fito da gudu daga filin fakin ɗinmu ga ƙofar mashayar. Kamar an harbo ta. Hasken motar ya haske mutanen biyu da ke zaune a daidai lokacin da saurayin ya kai idanunsa ga kallon ga fuskar mutumin. Da mamakinsa sai ya ga hawaye na zubar shar-shar daga idanunsa. Ɗan fireren mutumin saurayin ya ɗauke kansa gefe guda, domin in har akwai abu ɗaya da bai sani ba a rayuwarsa, to tsautsayi ne. Mutumin da nake baka labarin ba bana ƙauna maƙwabcinmu ne, ga gidansa a jikin gidanmu, to sai dai shi nasa gidan gari guda ne, domin har yanzun nan da nake baka labari ga arzikinsa ba shi misaltuwa. A ƙofar gidanmu akwai wani mutum sunansa Halliru, ya daɗe yana sayar da taba da goro kusan sama da shekara 20 da wani abu. Shi ya bani mummunan labarin da ya sa na tsani maƙwabcin namu matuƙar tsana. A yadda yake bani labari, lokacin da na shiga cikin tsanani cewa ya yi da ni maƙwabcin namu ne ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyata, domin ta kwanta wata matsananciyar rashin lafiya, sai ta aika a kirawo mata shi domin ya taimaka mata kuɗin da likitoci suka rubuta za a kashe wajen yi mata aiki, domin an tabbatar da cewa amininta ne, duk kuwa da cewa ana yi mata kallon karuwa mai lasisi. Maƙwabcin namu ya yi burus, mahaifiyata ta yi ta aike ga gida ga gida, amma ya ƙi zuwa har ya ƙi zuwa har jinya ta ci ƙarfin mahaifiyata. Shine da ta ga za ta mutu, in ta biya ta jiran taimakonsa, sai ta aika ta ce da shi ya zo ya sayi gidanmu, za ta yi amfani da kuɗinta a yi mata magani. Faɗin haka ke da wuya sai ga maƙetacin ya zo da gaggawa. A ranar aka yi cinikin gidan namu. A lokacin ina ƙarami, ya saye gidan ga arha banza. A ranar ya biya kuɗin, mahaifiyata ta rasu, ta bar ni cikin garari da wahalar duniya. A haka na tashi cikin tsanani, kowa yana ƙina saboda wai ba ni da uba. Daga ƙarshe dai da na ga in na bari ni ma a banza zan mutu, sai na fara 'yan dabaru. Nan da nan kuwa kuɗi suka fara ƙaruwa cikin gaggawa har zuwa yanzun nan da nake baka labari. To amma duk da haka har yanzu so nake na ga na fi maƙwabcinmu arziki ninkin ba ninkin. Saurayin ya ɗago kai sa'ar da ya ji mutumin ya yi shiru. To ai ni har yanzu ban gane ma'anar maganganunka ba, kuma har yanzu baka faɗa min dalilin kisan budurwar da kake faɗi ba. Mene haɗinta da labarin da kake bayarwa yanzu?
Mutumin ya ƙyalƙyale da wata ga irin kakkausar dariya wanda har ta sa saurayin ja da baya cikin kaɗuwa, domin daman tuni yana zargin mahaukaci ne. Bayan wasu 'yan daƙiƙu mutumin ya daina dariya, sannan ya goge idanunsa da hannun kwat ɗinsa ya ce, "Budurwar da nake son ka kashe min ‘yarsa ce. Ba zan taɓa jin daɗin rayuwata ba sai an kashe min ‘yar nan tasa, don ita kaɗai ya mallaka. Kaga shi ma sai ya ɗanɗana yajin irin yadda ake ji kamar yadda shi ma ya raba ni da mahaifiyata." Dogon mutumin ya ɗan yi shiru yana duban saurayin, sannan ya daɗa da cewa, "Wani abin mamaki shine tun da na tashi mutumin bai taɓa nuna min cewa ya san mahaifiyata ba a da, sai rannan kwatsam ya aiko har gida wai a yi kirana. Abin ya bani mamaki, amma ban ƙi zuwa ba, sai na tafi gidan. Ina zuwa sai aka ce min ai wai yana asibiti. To shi ne na wuce kai tsaye zuwa asibitin. A can na same shi kwance, likitoci birjik a kansa. Amma duk a banza, domin taruwar tasu ba ta hana rabin jikinsa shanyewa ba. Hakanan dukiyarsa ba ta. Ba ƙaramar kaɗuwa na yi ba, na firgita sosai na yi ba, sa'ar da na ji ya ce da ni wai ya kirawo ni ne saboda ni ya fi amincewa da ni, saboda wai mahaifiyata aminiyarsa ce. Shi ne yake son ganawa da ni, ya ce yana da ‘yarsa ɗaya jal sunanta Fa'iza, kuma ya ce da ni duk duniya bai ga abin da yake ƙauna kamar ta ba, don haka yake son ya bar min amanarta a hannuna, kuma akwai wasu abubuwa da yake son ya bani wanda wai ko bayan mutuwarsa sun isa su taimaka wa ‘yarsa Fa'iza. Ko ban faɗa maka ba, kai ka san bayan abin da ya yi wa mahaifiyata ban taɓa jin tausayinsa ba, domin ni lokacin da ya tura a kirawo ni na ji abin da yake faɗa, sai na ga kamar ma Allah ne ya kama shi, ya kawo min shi a hannu don na rama abin da ya yi min. Duk da yake dai da na yi zaton rashin lafiyar sa ce ta sa kansa ya taɓu, har ya aika aka kira ni a matsayin wanda wai ya fi amincewa da ni. Ina fatan kana fahimta a yanzu. Sirrin mutumin nan ya ce da wannan saurayin. Mutumin ya ce yana ƙiƙƙiftawa saurayin idanu. Tabbas ina fahimta, saurayin ya ce, yana girgiza kai. To tunda ka fahimce ni yanzu, bari in tafi kai tsaye ga abin da nake son ka yi min. So nake ka kashe min ‘yar nan tasa ƙwaya ɗaya tal mai suna Fa'iza. Idan ka aikata min hakan, to ni kuwa zan je da kaina har gurinsa in shaida masa cewa na kashe ‘yarsa kamar yadda ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyata. Sannan kuma wallahi ka ji na rantse maka, sai na mallaki duk dukiyar da ya mallaka. Ta yaya za ka mallaki dukiyarsa bayan yana da ‘yan uwa? Saurayin ya tambaya. Da sannu a hankali za mu zo ga wannan. Kada fa ka manta na faɗa maka da ‘yan dabaru nake ci. To tun da Allah Ya kama munafiki ya zo hannu, to kuwa zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Shin baka tsoron in ka ce da shi kai ka kashe ‘yarsa a gabansa, zai iya haɗa ka da jami'an tsaro? Mutumin ya fashe da dariya. Ai daga lokacin da ya ji wannan kalamin daga bakina, to shi ma kwanakinsa sun zo ƙarshe kenan a duniya. Saurayin ya dube shi cikin kaɗuwa. Me za ka yi masa? Ya tambaya. Abin da ba zai taɓa mantawa da ni ba. Inda har a ce zai sake wasu kwanaki a duniya, kaga kai dai ba na amsa, shin za ka iya kashe min ita? Saurayin ya sunkuyar da kai ƙasa yana tunani, can sai ya ɗaga kai ya ce, "Ban taɓa kashe mutum ba, kuma ni ba na son in fara. Ko da a ce zan baka ₦1 miliyan ka a hannu ne? Ko da a ce zan baka sabuwar masandi? Ko da a ce zan baka sabon gidan da za ka zauna?" Saurayin ya dubi ga mutumin sheƙeƙe ya ce, "A ina duk ka sami waɗannan kuɗaɗen da kake yi min alƙawari? Ban ce da kai da ‘yan dabaru nake ci ba? Ai in ɗan ai gama, in dan arziki ne to ni kam na gama. To amma tun da dai gashi yanzu ya kawo kansa, to ta faɗi gasasshe, sai na yi ramuwar gayya. Hakanan kuma na ƙara cika akawun ɗin bankina. Domin kayan nama ba shi kashe kura." Saurayin ya miƙe tsaye, jikinsa na rawa, ya dubi dogon mutumin cikin shakka ya ce, "In dai za ka cika min alƙawari, to zan gwada kashe maka ita." Da kyau ɗan samari, haka nake son jarumi. Ai da ganinka daman ni jikina ya bani cewa tabbas na sami gwanina. Mutumin ya sake fashewa da dariya, sannan ya fara magana, amma kada kowa ga amma ya fara magana, amma ba da kowa yake maganar ba sai kansa. Tab! Wani tsohon macucin nan ya amincewa. Wannan siririn mutumin shi yake magana a zuciya, wani tsohon macucin nan ya amincewa. Tab! Amini na, lallai yau cuta ta ɗau cuta, bai san kowane ba. To a nan muka zo ƙarshen babi na biyu a cikin littafin 'Yar Bariki. Ku biyo mu a lokacin na gaba don jin yadda za ta kasance. Shin wannan saurayin zai kashe wannan siririn mutumin wannan 'yar da ake so a kashe masa? Shin ya za a yi ne? Ya ba shi kuɗin a hannu ko kuma menene? Ku biyo mu lokaci na gaba. Muna godiya sosai yadda kuke mana subscribing. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Naku har kullum Habib Abdallah. Sai wani lokaci.